Ƙara nuna maka in ba Allah ba, baka da gatan da ya kai Allah. Mutane za su iya rabuwa da kai a duk lokacin da bukatuwarsu ta ƙare da gare ka. Ko ba ku yadda da wannan ba? Ra'aitun nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu nasu qad dhahabu. Yace na ga mutane suna dandazo a wurin mai gold da azurfa, mai sinadarin kayan aikin rayuwa, wato dukiya. Wa man la indahu dhahabun, amma kaga talaka fitik dan uwana irinka wanda bai da kumban susa, fa anhu nasu qad dhahabu, to shi duk mutane watsewa suke su bar shi. Ko a dangin ku da ka duba za ka ga irin wannan misali. Sannan kake fafutukan neman ilimi, ba wanda ya san wahalar da ka sha. Sannan kake cin bakar wahalar neman duniya a kasuwa, mutane duk ba su damu da kai ba. Wani magani yake kai mahaukaci ne, ai ba zai iya ba. Duk yawanci wanda ya ci nasara an jefe shi da waɗannan kalmomin, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Maimakon ƙarfafa sai sare gwiwa. Amma da garin da ka zama wani wata a daren 13 kuma kowa so yake jingina da kai, sai ka ga har ƙaryan sunan dangi ake yi. Mutum ga mahaifinsa da ya haife sa wanda Allah ce ud'uhum li'aba'ihim, amma saboda akwai wani wanda ya fi ƙarfi na dukiya a dangi, sai ka ji da shi ake jingina suna. Sai mace ta auri namiji, ga mahaifin da ya haife ta, amma saboda mijinta shine mai kumban susa, sai ta share sunan mahaifin tana amfani da namijinta. Ko ba haka ana yi?